Babban burinmu shi ne nasara domin muna da 'yan wasa masu inganci da ƙwazo. Sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Alvaro Arbeloa kenan bayan karɓar ragamar jagorancin ƙungiyar. Alvaro Arbeloa ɗan asalin ƙasar Sifaniya an haife shi a shekarar 1983. Arbeloa tsohon ɗan wasan Real Madrid ne kuma ya taka leda a ɓangaren masu tsaron baya, wanda ya shahara sosai a Madrid da kuma tawagar ƙasar Sifaniya. Ya zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool daga shekarar 2006 zuwa 2009, inda ya koma ƙungiyar Real Madrid daga wannan lokaci har zuwa shekarar 2016. A lokacin da sabon kocin ke taka leda, ya buga wasanni guda 238 a Madrid, inda ya ɗaga gasar zakarun nahiyar Turai guda biyu, La Liga ta ƙasar Sifaniya ɗaya, aka kuma lashe gasar cin kofin duniya guda ɗaya tare da shi. Kafin zamansa a matsayin kocin Real Madrid, ya yi aikin koyar da 'yan wasa a Real Madrid Academy na ɓangarori daban-daban daga shekarar 2020 zuwa 2025. A watan Janairun da muke ciki, Real Madrid ta sanar da naɗa Alvaro Arbeloa a matsayin sabon kocin babbar ƙungiyar Real Madrid, inda ya gaji Xabi Alonso wanda ƙungiyar ta raba gari da shi bayan rashin nasara a wasan ƙarshe na Spanish Super Cup da Barcelona, inda Barcelonar ta doke Madrid da ci 3-2. Sai dai masana na ganin cewa dalilin da ya sa aka sallami Xabi Alonso shine dangantakarsa da wasu 'yan wasan Real Madrid, wadda ta yi tsami tun daga lokacin da aka yi gasar Club World Cup da aka buga a farkon kakar wasa ta bana. Rahotanni sun nuna cewa wasu 'yan wasan ba su amince da dabaru da tsarin koyarwarsa ba, lamarin da ya haddasa rashin jituwa a cikin tawagar. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.